Local government 44 sun ce a fita. Sannan muka ce to in an fita me za a yi? Fiye da rabi suka ce a tafi NNPP. Kamar yadda aka shaida, aka ji, aka gani a wannan rana ta yau, Laraba, 18 ga wata, mun karɓi katin jam'iyyar NNPP. Kuma kafin karɓa, na riga na rubuta takarda na janye membership ɗina na APC. Bisa ƙa'ida ba da za a yi kana ɗan ƙasa ka riƙe katin jam'iyya guda biyu. Tun a jiya na rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban jam'iyyar APC na mazaɓata, domin can na je ya bani kati, shi zai rubuta na fita, kuma hakkinsa ne ya sanar da shauran shugabanni a don sani. Don haka na sauka daga jam'iyyar APC, na bayar a rubuce, na karɓi katin jam'iyyar NNPP, New Nigeria People's Party, insha Allah. Mun daɗe muna tattauna da ɗan uwana Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna nuna damuwarmu da makomar Kano, muna nuna damuwarmu da yadda Kano ta kasance, kuma muka gaya kawunan mu cewa wajibi ne, tunda mu kaɗai Allah ba fi cewa ya fi son mu ba, ba mu muka fi kowa shekaru ko ilimi ko gogewa ko sanin Kano ba, amma Allah ya ba mu shugabanci. Muka yi wa kanmu nasiha cewa muna da wani nauyi a kanmu, in har ba mu zo mun waiwayi al'ummar Kano mun sama wa Kano mafita ba, Allah ma zai tuhume mu. Wanda muka samu yarjejeniya, to tunda a tsarin dimokuraɗiyya tilas sai an samu dandamali na jam'iyya sannan a iya aiwatar da wannan. Wannan shi sa muka kalli wannan, muka ga cewa ya kamata mu zo mu haɗu a inuwa guda domin mu hidimta wa al'ummar Kano, daga nan kuma ya zama dandamalin hidimta wa 'yan Najeriya baki ɗaya. Sai da muka tura wakilai kowace ƙaramar hukuma 44, muka rubuta jadawalin abubuwan da muke ƙorafi a kai, aka tambaye su ga ƙorafuffukanmu, me abin yi. Babu local government ɗin da bata dawo da sakamakon cewa a fitar ka APC ba. Mun samu gaba biyu ko uku sun yi tarayya, local government 44 sun ce a fita. Sannan muka ce to in an fita me za a yi? Fiye da rabi suka ce a tafi NNPP. Wasu daga ciki suka ce a fita, Sardauna duk inda ka kai mu mun amince. Mu dai a matsayinmu na shugabanni, damuwarmu shine al'ummar Kano da al'ummar Najeriya. Wannan shine damuwarmu. Ba magana ce ta me zan zama ba ko me nake son in zama. Ba rigima ce tsakanin ni da Ganduje ba. Ina son mutane su tabbatar da wannan. Ba a ce Ibrahim Shekarau yana rigima da Ganduje ba a ɗaya da ɗaya. Rigima ce ta ba a shigar da al'umma da suka dace ba cikin gwamnati, cikin jam'iyya, cikin local government. Wannan shine abin da muka yi ta magana a kai, kuma har zuwa yau ɗin nan zancen nan ba canja yi ba. Wannan shine dalilinmu.